بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anfal, ba mu gushe ba har yanzu muna kan aya ta 29 a cikin Suratul Anfal. Yau muna 5 ne ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1445. Azumin nan zai kare da wuri da alama. Da yau fa 5 ake magana. To, rayuwa dai ga ta nan. Tana ta tafiya kawai. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Wani kamar ba tambaya ba ne, bayani ake yi. Mutum idan zai rubuta tambaya, ya rubuta mana abin da yake son ya tambaya. Dogon labari na shekara da shekaru da aka yi, mu ba za mu iya tsayawa muna karanta wannan ba saboda ba mu da lokaci. Lokacin ba zai iya ɗauka ba. Yadda za ka zauna kai ta ba da labari, ba za mu iya abin nan ba. Don haka wannan ina ganin bayan ya yi sallama ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana masu albarka. Malam, muna buƙatan ƙarin bayani ne akan zakka na manyan motoci, wato trailer. Duk shekara mahaifinmu sai ya ce kuɗin ba su kai zakka ba, saboda ba su shekara ba. Ni kuma lissafin da nake yi, abin da ake samu wato a jikin motocin ya fi zakkan, sai dai kurum kaɗai ba sa, sai dai kuɗin kaɗai ba sa zama ne. Kullum ana cikin yin uzuri da buƙata da buƙatun yau da gobe. Shine nake so malam ya ba mu shawara. Shawaran hanyar da za mu bi. To kaga shi kai ba kuɗinka ba ne, mai kuɗin ya ce ba sa kaiwa zakka, amma kuma ka ce kai a lissafin da kake, to ina ka samu lissafin? Kuɗin ba nashi ba ne, na mahaifinsu ne. Shi mahaifinsu ya ce kuɗin ba su kai zakka ba, shi kuma ya ce a lissafinsa kuɗin ma sun fi zakkar. To maganar wa za a bi yanzu? Maganar mai kuɗi ko maganar mara kuɗi? Na? Maganar mai kuɗi za a bi. In mace ta zo ta ce an sake ta, mijin ya ce a'a, maganar miji ake bi, ba taka ba ne. Kuma ban san ta ina zan fara shawara ba. Kai dai na farko ba kuɗinka ba ne. Za mu sa ka kai ta bin mahaifinka ne ko shagon mai mahaifinka za ka yi ta bi, sannan sai ka samu amsa. Abin da ya kamata ka yi idan kana kallon yana yin abin da bai dace ba, to zama za ka yi da mahaifin. Ita ce shawarar kadai. Sai ka zauna da shi ka gaya masa, to wannan harkar a kai ta wajen malamai don mu warware ta, saboda kai ma ka fita. To na ji mahaifin zai yadda. To amma yanzu kawai kana son a yi magana, shi ya ce kuɗinsa ba su kai zakka ba, kuma kai ma akwai inda kuka yi ittifaki wajen magana. A wajen magana ka ce kuɗin ba sa zama, shi ma kuma ya ce maka ba sa zama. Sannan trailer da ake dakon kaya da ita, ita kuma ba a lissafin kuɗinta a ce za a cire mata zakka, sai kuɗin da ta tara ta ajiye. Kaga akwai buƙatar ku kawo matsalar gaban malamai, sannan sai a muku tambayoyin da za a yi, sannan sai a warware matsalar. Amma dai shawara ta gare ka shine ka zauna da mahaifin kuma ka gaya masa, wannan harkar fa baba ba mu, tunda ba mu gane kanta ba, kada ka je lahira a fara wani abu daban. Gara tun da wuri mu tambayi malamai, a zo da ita gaban malamai, sai kai bayanin yadda kake sufurinka da yadda kake dakon kaya da kuɗin da aka samu da kuma yaya za a yi. Ina ga kamar shawarar da ya kamata mu ba da kenan. Yawa, saboda ba mu da wani abu da za mu iya ɗora tunda kuɗi ba naka ba ne, amma tunda kana aiki a wurin kuma kana ganin akwai kamar 'yan matsaloli. To abin da ya ka bashi shawara tun da wuri a bi hanyar da ya kamata. Saboda abin da aka sani a musulunci, da gidan haya da motar haya, duka kuɗin da suka tara ake mazakka. Kaga ba wai yanzu zaka kalli tunda ana gidan haya, to gidan hayan ya kai misali miliyan 50, to kawai sai kai ce to ai tunda ya kai miliyan 50 a yi lissafi kawai. Ba haka ake ba. Ko kuma ka kalli tirela kawai a ce maka yanzu ta kai miliyan 10, don haka kawai sai a yi lissafin kuɗinta. A'a, kuɗin aikin da ta yi ake cire mazakka. Akwai dai buƙatar ku haɗu da malamai. Ni wannan shine shawarar da zan baka. In kuma ban fahimce ka ba, sai ka sake bayani, tunda wani abun kai ka san shi, ni ban san shi ba. Ko zai iya yiwa kawai fahimtar da na yi ba ma ita ce ake nema ba, kai taka fahimtar ita ce watakila. Wanda ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana masu albarka. Amin malam, hadda kai. Malam, ina so a ja hankalin matasa masu zuwa ƙwallo, wato ball, a wannan wata mai albarka, kuma ba a fara ball ɗin sai dab da za a fara karatun ƙarfe 9 na dare. Sannan suna zuwa wajen karatunka na yamma, wasu ma a gaba suke. Saboda shagalar da mutane, wato ina ganin saboda shagaltar da mutane ne yake son kila ball din ake time din ake saka da time din tafsiri, nake jin mai yiwa, ban dai gane abun ba sosai. To tunda suna nan kuma wasu ma a gaba suke, ai sun ji ko? An ce wasu ku suna zuwa ball na ƙarfe 9 da dare. Mai maganar ya ce wasu kuma suna nan a gaba, amma ƙarfe 9 na dare karatun da ake a fada ba sa zuwa kenan ko? Ina ga kamar shi ne abin da yake magana. Akwai abubuwa waɗanda suke da cin rai, amma sai ɗan adam ya ga dama suke ci masa rai. Saboda duk abin da ya shafi wasa, don ka sa shi ya ci maka rai, wahalar da kai zai yi a banza, kuma ba lada ba ne mafi rinjaye. Abin da ya fi maka kyau shine ka saka abin da in ya ci maka rai Allah zai baka lada a kansa. Kuma yawanci za ka samu harkar shaidanci, wasu masu ita sukan yi mata nazari sosai, Su ga ta yadda za a yi su lalatar da tunanin mutane. Saboda haka sai a saka wannan abun. Yanzu daidai tafsiran nan da ake ta yi na Ramadan da tashoshin abun nan, ba ya sa ba sai ga wata tasha ita kuma ta fito da wani shiri ta ce maka yau za a fara kuma gobe za a yi kuma har ƙarshen wata, sannan kullum ana ɗorawa za a ƙare. Sai a cuce ka da wannan. Kenan kuma sai ka ɗauka. Shikenan ko ga Alƙur'ani ya zo sai kai ƙoƙarin ka kawar, saboda an sa maka kwaɗayin wannan abu. Kuma duk yawanci dama ƙarya ce ake. Drama ai duk ƙarya ce, ba wani abu ne, ba wani abin da yake na gaskiya a ciki. Ko ka zo ka yi drama yanzu ka ce Sayyidina Umar ne ya fito anan, da gaske shi ne ko ƙarya kake? Misali wani ke bayarwa. Ko ai za a iya yin wannan, ko a ce maka a'a, wannan ai dramar Sayyidina Umar ne, wannan waye ne, da gaske ne Sayyidina Umar ko ƙarya aka yi? Ƙarya ce? To don me za ka saurari ƙarya? Kaga dramar ma kenan ta ƙarya ce, an fake da ita amma ƙarya ake maka har yanzu. So mutum da ya kula, musamman wannan wata, kada ya ɓata ma kansa lokaci ya rasa amfanin abin da ya kamata. Saboda haka kada ka shagaltu da abin da bai da amfani, ka shagaltu da abin da zai sama maka amfani, shine yafi. Sannan ya ce na biyu, malam, akwai masu amsa waya idan kana karatu, suna raba mana hankali, suna wato a ja musu kunne. To masu yin waya ana karatu an ce a ja kunnen ku. Yes, kuma gaskiya inda akwai ladabi na ilimi, ana bawa ilimin nan ladabinsa. Duk karatun nan da muke minti 50 ne ko da 7 ko da 5, iyakacin wannan tsawon ne. Amma za ka ga mutum sai an zo kan gabar da za ta masa amfani, sai wani ya bugo waya silently, sai ya zare, sai ya fita je a masa wayarsa. Wannan kalmomin masu amfanin wanda suka fito daga bakin manzo Allah ya rasa su. Asara kake wannan ma, kar ka ɗauka wani ladabi kake da shi don ka sa a silent ɗin kuma an kira ka fita. Kamata yayi wannan time ɗin ka miƙa shi sadaka ma Ubangiji, ka kashe wayarka ka zauna. Bayan an yi minti 55 sai ka fita ka kunna, an tashi. Amma in dai ba za ka iya ba mu Allah wannan tayan ba, sai wani ya zo ya shiga tsakaninka da Allah, wani zai bugo saboda ka sa a silent. Amma ciɗak za ka tashi, kalmar da watakila ita ce mafi amfani da za ta fito, watakila ka rasa ta, kuma asarar ka ce wannan. So ba a ba ma ilimin muhimmanci. Wani ma kawai fa an kira ɗin, zun ya fita ma maganar banza ne za a yi daga can ma, in sun gama magana tsaki yake, saboda abin da aka gaya masa ba daɗi. Amma ya rasa wannan ilimin kuma. Haka yake faruwa. Baka ji an ce sahabbai a gaban manzo Allah in yana magana kamar tsuntsaye ne a kansu ba, ba sa iya motsi saboda kada wata kalma ta kubce. Kuma yanzu wallahi da sahabbai irin yadda kuke suke nan, da cikin hadisan nan an samu ƙarerai da yawa. Wallahi da yadda kuke haka suke, wallahi ba ku rawaito ilimi ba. Da irin yadda kuke haka suke a gaban annabi. Kaga fa ko kalma ce rawil hadisi sai yayi wata magana ya ce au kama ƙala, au kama ƙala Rasulullah, saboda yana jin tsoron ya faɗi wata maganar ba ita ce manzo Allah ya faɗa ba, yana da shakku akai. Amma yanzu mu sai ka saurara, baka saurara ba kuma ka je ka ɗora mana ƙarya kuma ka ce mu ne muka faɗa. Haka ake aiko? To in mun ce tsakaninmu da kai sai Allah, mun yi laifi? To shikenan mun barka da Allah yanzu, tunda kun ce ba a yi laifi ba. A ko ka ce ba a yi laifi ba, ka taɓa jin annabi ya fiya akan ba a yi laifi ba? Na? Ba maganar a yafe masa ba ne, shi me kuka ɗauka a kansa? Ai shi ya kamata ku yi wa magana, ba wai cewa ku ci cewa in ka ɓoye mai laifi kana ta cewa a yafe masa, wani mataki ka ɗauka a kansa? Ba shi ne gaskiya ba? Ba shi ne gaskiya ba? Ba kwa son yin adalci akan al'amura. Yanzu kaga kana ta cewa a yafe masa, a yafe masa, to amma wani mataki ka ɗauka kar ya sake? Ba ka ɗauko mai ba.
To yafiyar da kake nema ma shirme ne kenan. A'a, idan kuna son mataki shine duk wanda kuka ga yayi wannan sai ku riƙe shi. In dai matakin za ku ɗauka da gaske. Ka ga nan wajen karatu aka zo, kar ka sake ba mu wayar sai an tashi mu baka ita. Ka shine ka ɗau mataki. Zan da daga baya sai ka nema masa yafiya. Amma ba abin da kai kawai ka ce a yafe shi kenan, ya goyi ma ya zo ya sake yin laifi? Ko ba haka ake ba? To, ai ba ku yi komai ba kenan. Ba daɗi dai kam, amma dole sai an gaya muku. Ita ce gaskiyar magana. So amma shi tun kafin a kai wannan matakin ya yi makansa faɗa mana tun da ya zo ya ji maganar Allah ne. Hakan ya kamata. Sannan kai ta tsallaka mutane don za ka je ka amsa waya. Nan ma ba abu ne wanda baya cikin ladabi. Ya ce a sha ruwa lafiya. To Allah ya sa mu sha ruwa lafiya. Tambayarsa ta uku ya ce, haƙuri za ku yi, tambayar suna da yawa. Miji zai iya shan nonon matarsa halin tana shayarwa? Na'am, zai iya sha. Ba wanda ya hana. Ka ga dama ka bata bulumbotin ta tatsa maka. Je ba saboda an kai azumi ka fara da shi. Ko? Ka bata bulumboti ta tatsa maka idan an kira sallah ka ci dibino sai ka fara shan madara. Na? Ah, na ga kamar mamaki kuke, ai ba wani abin mamaki a ciki, abu ne halattacce, malamai duk sun tafi akan wannan. Kai ka riga ka girma, shan nonon ta ba zai haramta ta wajenka ba. Kaɗan. Don haka tunda soyayya ce ka sha kawai. Ba wani abu, ka kama kai ta tsotsa kana gwagwale idanu, ita kuma tana zira ma idanu. Ka san wani abun kamar da gangan ake tambayar mu don a ji me za mu faɗa. Ko? Saboda a ji me za mu faɗa. To gaskiya an ji me muka faɗa. Sai a je kuma a yi ta yi. Amma kuma ya kamata ka yi implementing ba. Kada mu baka amsa kuma ka je ka kasa aikatawa. Ya kamata tunda an baka amsa to ka je ka yi. Yawa, ce to hajiya yau kan fa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Saboda haka ga bulumboti. Tambaya ta huɗu ya ce, barayi sun dame mu, kai a'udhu billahi, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Ya ce barayi sun dame mu, wato zan iya sayan, to, ya ce zan iya sayan, sai na ga ya sa kare. Kare? Ok, kare ne? Oh, zan iya sayan kare a gidana don gadi. To kare dai ba a sai da shi. A musulunci ba a sai da kare. Saboda ba a cin karen ma. Ko? To ba za a sai da shi ba. Sai da watakila ka ce ko za su baka kyautar kare. To in kuma an ce babin kyauta ne, sai nan kuma a zo a ce to abin da aka haramta shi ba a kyauta da shi. Na? Idan an hana, an haramta abu ba a cinsa, to ba za a sai da shi ba, kuma ba za a yi kyauta da shi ba. Saboda Allah yana son ka yi kyauta da halal, abin da za ka samu lada a kansa. To ya za a yi ka samu kare? Shikenan idan sun haifa sun zubar, shikenan sai ka ɗauka. Ba wanda ya baka kyauta ba a maka kyauta ba, kai ka ɗauka da kanka. To amma idan ka ɗauka da kanka kuma yana da sharuɗa. Kar ka ajiye shi a cikin gidanka. Sharaɗi na farko kenan, domin mala'ika baya zuwa inda kare yake. Abinda ake jiye maka tsoro shine ranar mutuwarka, in ajali yayi dole sai ka mutu, ba yadda za a yi. To tunda ko dole sai ka mutu, to shi dai mala'ika mai karɓar rai da rahama ba zai iya shigowa ba. Amma zai yi canjin aiki da wanda yake da azaba. Shi mai karɓa da azaba za a ce ka shiga, ka je ka yi, sai ka je ka karɓi ransa da azaba, amma mu ba za mu shiga inda kare yake ba. Saboda kaga kenan akwai aiki ko? Dan na ga wani har direban kare yake zama.
Sai kare ya kiwata shi, ya bashi nama, ya yi bulbul da shi, sai ya sa shi a bayan mota, shi kuma ya shiga gaban mota yana tura shi da yar kwat ɗinsa ya rataya a jikin ƙofar mota. Wasu haka suke. Kaga in kana neman direban kare, to in an samu wannan shine direban kare. Gashi nan ya zama mai tuka kare. Kare ne yake kwance a ownership ko da kwat ɗinsa, kai ma da naka ɗan zanzaron kuma da kana gaban mota kuma kana tukawa, shi kuma kare yana na yana ta haki, ha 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 ha. Ya samu kamar wani wawawa haka, ban ce wawa ba, amma dai wawawa. Saboda kare dabba ce wacce gaskiyar abin nan, dabba ce wacce musulunci yana kyamata. Amma kaga kuliya ba a innama hiya min at-tawafin. Nabi ya ce tana cikin masu abin nan, tana daga cikin masu kewayawa tsakanin mutane. Da kare da ƙararrawa duk kayan Yahudawa ne. Yahudawa suke biyin su kamar abin nan. A mutum zai sa ƙararrawa a gidansa, in an zo a masa sallama sai a danna ƙararrawa. Ita ma ƙararrawa kayan Yahudawa ne. Gara ka sai abun nan da in an danna shi zai ce assalamu alaikum a ciki. Shi ya kamata ka saya in za ka saya ma, amma ba ƙararrawa. Ko ringin ton kar ka sa ƙararrawa, ni dai shawara nake baka. Saboda kayan Yahudawa ne. Yahudawa ne suke amfani da su a wajen ibadarsu. An gane? Saboda haka kare idan na farauta ne ko na gadi, malamai sun ce ya halatta ka ajiye shi saboda ya maka gadi ko kuma ya maka farauta ko ya maka kiwon dabbobi. Amma sharaɗin shine kar ka sa shi a gida, saboda mala'ikun rahama ba sa shiga inda yake. Dan haka sai ka nemi inda za ka ajiye shi. Idan kai wannan to shi kenan. An gane? Wannan shi ne. Ina ga kamar tambayoyin sun ƙare. Sai tambayar da jiya wani bawan Allah ya tunatar da mu cewa ba mu amsa ta ba a tambayar jiya da aka yi na cewa a rinƙa sa date. Akwai wata magana da mai tambayar ya yi a ƙarshe na cewa a ja hankalin mata waɗanda ba sa rama azumi har sai wani azumin ya zo. Wannan laifi ne idan dai ba akwai uzuri ƙaƙƙarfa ba. Domin manzo Allah ya ce dainullahi aula an yuwaffa, bashin Allah shi yafi cancantar a biya shi. Saboda haka Allah yana bin mutum Ramadan saboda wani dalili, ko haila kin sha, ko shayarwa kika sha, ko kuma ciki kike da shi kika sha, to yanzu uzuri ya kau kuma har wani Ramadan din ya dawo ba a sake ba a biya wancan ba. Shi yasa Aisha ta yi shela gab da zuwan watan Ramadan da watan wato Sha'aban ya kama, ta ce to duk mata su rama azumin da suka sha, saboda ta san suna da wannan larura. Ta yi magana akan haka. Saboda haka duk matar da ta san cewa ana bin ta azumi, ya kamata a ce ta biya kafin zuwan azumi. Idan ku har ya shekara, wannan shi yasa fuqaha suka ce to duk ranar da ta rama kuma sai ta biya mudu, wannan punishment ne ake mata. Saboda haka kira da muke shine mata, idan larura ta faru an sha azumi, to kafin Ramadan ya sake zagayawa, ai Allah ya ba da lokaci. Kuma baka da tabbas ko baki da tabbas cewa zaki iya kaiwa wani Ramadan din, domin komai yana iya faruwa. Kaga idan mutum ya ɗauki wannan, wani abu ya zo ya faru, to ba zai je gaban Allah ya ce yana da uzuri bai rama azumin nan ba, saboda an karɓi rayuwa kuma ta ƙare. Sannan ka shiga lahira da bashi, kuma bashin na Ubangiji. Su kaga sai yadda aka yi da kai. Saboda haka araba karanta mana ya yi allazina amanu. Na'am. Karanta za su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا، إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tattaqullaha, idan kuka ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqana, zai sanya a gare ku furqan. Al-furqan, wannan lafazi malamai suka ce ya zo a Alƙur'ani a wurare kusan guda shida. Lafzul furqan ya shigo a Alƙur'ani wato a gurare guda shida, amma a guri ɗaya ya zo da nikira ne, ba da alif da lamun ba. Misali, a cikin Suratul Anbiya, a cikin Suratul Baqara ya zo inda Allah yake cewa wa iz ataina Musa alkitaba wal furqana, ya ce la'allakum tahtadun. Wal furqana ya zo da alif da lamu, wal furqana. Sai kuma inda ya zo har yanzu a cikin Suratul Baqara, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Sai kuma inda ya zo cikin Suratu Ali Imrana, wa anzala at-taurata wal injili, ya ce min qablu hudan linnas wa anzala al-furqan. Ya zo a cikin wato suratul abin nan Anfal, wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal takal jam'an. A cikin Suratul Anbiya ya zo da irin wannan siga, walaqad atina Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa zikran lil muttaqin. Ya zo a cikin Suratul Furqan gaba ɗaya, tabarakallazi nazzala al-furqan ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. A cikin dai Alqur'ani waɗannan gurare guda biyar da muka ambata, na cikon shida su ne wadda muke kai a yanzu. Ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Malamai suka ce wannan lafuzan dukkan su kowanne da abin da yake nufi, ba yana nufin abu guda ɗaya ba ne. Ma'ana kenan kamar ba abu ɗaya ne aka yi ta maimaitawa ba. Wani zai ji kamar yadda ake tun da gurare ne guda shida, to zai tsammanin maimaita su ake. Kowace magana ta zo akan gashin kanta. Akwai inda yake ɗaukan ma'anar wato alfurqan, abinda yake rarrabewa tsakanin wato ƙarya da gaskiya, an gane ko, tsakanin abinda ake kira barna, abinda ake kira albaɗil, da abinda ake kira wato gaskiya. A wani gurin kuma yana zuwa da kamar yadda ya zo a nan, in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Kaga ai yanzu ba wai Allah zai sanya muku rarrabe gaskiya da ƙarya ba ne, saboda in ba Allah ne ya rarrabe gaskiya da ƙarya ba, kai baka iya abun nan ɗinta. Su malamai suka ce al-furqan shine nurun yaqzifuhu Allahu fil qulub al-muttaqin, haske ne wanda Allah yake jefawa a cikin zukatan masu imani. Ma'ana wannan maganar shine idan wani abu ya taso maka na shubuha, to wannan alfurqan din zai yi aiki. Kaga yana kama da komawar ma'anan bambanta abin da yake barna da abin da yake na gaskiya. To amma kuma wannan cikin zuciyarka ne Allah yake jefa irin wannan hasken. Idan da wani zai nannaɗe wata shubuha ya zo da ita, to sai Allah ya sa wannan hasken ya hararo maka cewa wannan abun haramun ne ko wannan abun ba daidai ba ne. Ma'ana kamar kana kallo ne da hasken Ubangiji, albarkacin tsoron Allah da kake da shi a cikin zuciyarka.
Saboda tsaron da Allah zai baka na sai ka tafi daidai akan hanya, to sai ya saka wannan hasken ya nuna maka wannan abin da aka zo da shi, duk da kuwa da yawa za su gan shi da kyau, to amma kai sai Allah ya sa maka haske ka gane shubuhar da take ciki. Shi yasa aka ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Haram a fili take, halal ma a fili take, amma a tsakaninsu akwai wasu al'amura mushtabihat masu rikitaswa. Sai annabi ya ce la ya'lamu hunna kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba sa iya fahimtar wannan shubuhar, saboda ba kowa ne yawan mutane suke jin tsoron Allah ba. Waɗanda Allah ya sa musu tsoron Allah su suke iya gane wannan shubuhar kuma su fita daga cikinta su tsaya akan daidai. Ya ba da misali karra'iyar a haulal hima ko kamar mai kiyo da yake kiyo a bakin iyaka. Ka zo da dabbobinka bakin gona kana kiyo, amma kana tsaye a bakin gonar, wai dabbobin ka tsare nan ba za su shiga ba tunda jeji ne can, nan kuma gona ne. To wata saniyar ko wata dabbar za ta sace ka kuma za ta yago wani abu. Tsayuwa da tsayuwar da kake ita ce shubhar. Abin da ya fi kamata shine ka kore shanunka ka bar bakin gonar. Shine yanzu ka shiga halal bayyino, bai halal a fili take, ka kora su sun shiga daji, don wannan ciyawar ta jaji ta Allah ne. Amma wannan amfanin gonar, saboda a jawo maka wani abu, ga ciyawar a gonar amma saniyar ta fi son ta ci shukar mutane saboda bala'i ya same ka. Shi yasa annabi ya ce wa man ittaqa shubha, wanda ya ji tsoron wannan shubhar, faqad istabra lidini, ya kuɓutar da addininsa wa irdihi da mutuncinsa. Amma wanda bai ji tsoron wannan shubhar ba ya bar shanun a haka, to za a samu sun yi ta'adi, mutuncinsa zai tafi ko a wajen mai gona, sannan kuma ya afka ina cikin haram. To haka shubuha take. Da haka malamai suka ce hatta a cikin halal, halal kaga mai shanun ai halal ne ya kiwo ko halal ne kuma ya kora su bakin gonar in bai shiga gonar ba. To haka halal take a matsayin ɗan adam a wannan rayuwar da ake ciki. Halal halal ce, to amma shubuha za ta shigo cikin halal sai ka ci haram. Yanzu misali a wannan watan za ka samu wanda yake da kuɗi watakila ya buɗe baki da abin da bai kasa 20,000 ba, kawai na saye-saye. Tunda kuɗin zane za ka ce haram ne? To amma akwai shubuha a ciki. Daga ƙarshen an yi wasa zai afka cikin haram ne da kuɗin nasa kuma. Ta yaya? Ta hanyar yadda ya yi almubazzaranci da kuɗi. Domin wani za ka samu teburinsa kaɗai na buɗe baki akwai kankana da abarba da gwaiba da ayaba. An yi me ake kiransa? Fruit waye? Ok, kana sha kenan. Ko duk an hada an markaɗe su a guri ɗaya, ba za su shawo ba a gurinsa shi kaɗai. Ita kaɗai wannan ta ci 1,000 ko 2,000 watakila ko fiye da haka. Ya fi ko? To, sannan a gefe guda za ka samu akwai farfesu na kaza. An gane an saka masa tafarnuwa da ruwan romo. Zai yi ta sha yana facewa. Wannan shi ma watakila ya ci 3,000 ko 4,000. Kuma yana nan an aji. Sannan akwai tumbin shaniya. Shi ma ana farfesunsa an ajiye. Kaga kuloli guda biyu kenan. Watakila kuma da kifi. Wani ma watakila ha da gasasshen nama na yaji kamar mai jego. Kaga duk wannan akan buɗe baki ne. Sannan akwai kularsa ta shinkafa, akwai salak, akwai waye, akwai waye, akwai karas, akwai waye, duka zai ci dubu nawa. Kuma za ka samu ba zai iya cinye plate ɗaya ba.
Idan ya ɗebo wannan naman ya zuba anan, ya ɗauko wannan ya zuba anan, ya saka wannan ya zuba, to sauran watakila in ba sa ba kwana zai yi ba a ci ba. Ko kuma in ba a yi sa'a ba, daɗin abun idan ya zo a wajen ci halal ne, sai ya ci har yadda zai cutar da shi. Kaga ya haɗa naman saniya, ya haɗa na kifi, ya haɗa tumbin saniya, ya haɗa mai yaji kamar mai jego, ya haɗa da kifi, ga fruit wane ne salad, yanzu an haɗa ga shinkafa an barbaɗa. Shi karan kansa cikin wannan abun ya masa yawa. So daga ƙarshe cikin sai fara ƙogi, kuma watakila ya hana shi tarawih. Shubuha ce, asalin kuɗinka ne halal, amma abin da kayin kuma yana kama da haram. Da za ka taƙaita akan abu ɗaya, sauran ka ɗiba ka yi wa mutane sadaka da shi, da shi kenan. Wa man ittaqa shubuhat faqad istabra lidini wa irdihi. Amma yanzu tunda baka ji tsoron shubuhat din ba, ka haɗa waɗannan abubuwa, to daga ƙarshe ba za su ciwu ba, kuma wataƙila ba za a ba wa almajirai ba. Mai yawa sai dai a zuba a dustbin, shikenan an gama. Waɗannan kuɗin sun tafi a yau. So da yawa gidajen waɗanda suke samun kuɗi ba wahala ɗin nan, za ka samu irin waɗannan abubuwa, suna samun kuɗi ba wahala. Kai ka isa da kuɗi da wahala ka same su ka zo kai wannan aikin? Ai ina jin ba zai yi ba. Ai akwai masu samun kuɗi ba wahala, saboda wasu haka Allah yake tunkuɗo musu arzikin, komai suka taba sai ya zama kuɗi. To sai ka ga ya fito yana ta ƙafafa, yayi kwambo ko saboda kuɗi sun samu ba wani abu. To amma akwai miskinai, akwai fakirai waɗanda ya kamata su amfana, to kuma ba za su amfana ba. Wannan shubuha ce. To shi furqan da muke kansa, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, shine mahallin da muke magana. Shi wannan alfurqan din zai saita maka abubuwa, domin da kansa zai baka shawarar cewa wannan abin da kake akwai almubazzaranci a ciki, so ware ka ba wasu. Shi za ka ga wani sai ya ware ya ba mafakirai. To wannan ya samu furqanan. Kuma da yawa daga cikin mutanen da suke da wadata, Allah baya ba su wannan tunanin da yawa, saboda annabi ne ya faɗa, la ya'lamu unna kasirun. Da yawa daga cikin mutane ba sa iya fahimtar wannan, sai yan kaɗan. Yan kaɗan Allah yake samun, saboda samun takawa ɗin ba kowa yake samunsa ba. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Wannan to shine al-furqan da Allah ya yi magana da shi a wannan gurin, shi yasa ya kawo shi da nikira, bai kawo shi da alif da lamun. To da galibin waɗanda suke zuwa da alif da lamun suna da ma'ana wadda take da kamannin juna, amma anan abin da zai iya ware maka shubuha ya ɗora ka akan daidai, ya kore maka wannan abin da yake da shubuha wanda yake da haram, to shine ka samu furqan. Shi yasa sai kai ta mamakin tunanin wasu mutane idan suka yi tunani. Kai za ka yi ta yin abu ne, amma rana ɗaya in abin ya zo gaban wasu suka yi maka tunani, sai ka kayi shekara 10 a baya amma baka taɓa tuno wannan magana ba, saboda ba ka da furƙanan ɗin. Rashin furƙanan ya jawo maka, saboda haka ƙwaƙwalwar ta ɗan dubulbulce haka. Akwai ɗan saɓo da ake gaurayawa da wasu zunubai da ganganci ganganci duka ka haɗa mata, to ita ma sai ta zamanto ta yi abin da ba shi kenan ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan na sanya muku furqanan yukaffir ankum sayyi'atikum, zan kankare muku sayyi'at. Anan manzo Allah yayi bayanin abubuwa da yawa waɗanda suke kankare zunubai. Banda wannan tattaqullaha, ya faɗa a wata ayar cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka nisanci manya-manyan zunubai, to za mu kankare muku ƙanana. Akwai abin da ake kira mukaffiratun zunub, abubuwan da suke kankare zunubai. Kuma sanin kowa ne a irin wannan rayuwa da muke, zunubai sun yi yawa, kuma hanyoyinsu sun yi yawa, kuma ana aikata su da yawa. Wannan shine gaskiyar magana. Zunubai sun yi yawa, hanyoyin zunubai sun yi yawa, kuma ana aikata zunubai da yawa. Kamar zai zama wajibi ka san abubuwan da in ka yi su ana kankare maka zunubai.
Banda in tattaqullah. Daga cikin mukaffiratu dhunub akwai al-imanu wal amalu salih. Kaji kanko? Yanzu wannan duk bai ja hankalinmu ba. Eh? Maganar gaskiya. Kai yanzu ya zaka yi da zunubin duk ɗaukewa mutane hankali da kai akan Alkur'ani? Tsakani da Allah mana. Kuma kaga sai da muka yi magana ko? To ko aljanna ka zo da ita anan ka aje, akwai wanda wallahi sai yayi latti. Wallahi ina gaya muku, in ka zo da aljanna anan ka ce jama'a ƙarfe 10 za a shiga aljannan nan, wallahi sai ka samu masu yin latti. Haka dan adam yake. Malam da ka kashe da yafi. Na? Ko baya magana ne? Zai kashe yayi. Allah ya yafe maka, ya yafe mana. Don na ga sai an fara abin nan, in kuma kuna ganin ba za a fara ba, to ni ma zan fara kunna wayata, kuma duk wanda ya bugo zan amsa. Sai in dakatar da karatu in amsa. Kuma a amsa din a ɗauka a saka a rediyo kowa ya ji a duniya. Ga malam yana amsa waya a wajen tafsiri. Kuma za ka ji irin yadda za a yi ta comment. Sai wani ya ce dama ba tsoron Allah yake bai. Allah na gaya muku. Ko kun yadda a gwada? Al'imanu wal amalu salih, imani da aiki nagartacce, yukaffiru sayyi'at, yana kankare kurakuran ɗan adam, wa tukfir az-zunub, kuma yana yafe, yana kankare, yana gafarta zunubai. Saboda haka yanzu kun ga sallar da kake tana cikin amalu salih. Abin da yasa ka kake sallah kuma al-imanu billah, imani ne da Allah. Saboda in ba imani da Allah ba, ba za ka tashi da asuba cikin dare kana jin bacci kuma ka zo ka kama sallar asuba, sai da imani. To shi wannan aikin sallar yana kankare zunubi. Hadisai sun tabbata akan wannan, wanda manzo Allah ya ce idan kai alwala ka fito daga gidanka ba abin da ya fito da kai sai yin sallah, to tun daga takunka na farko daga gidan aka kankare maka mummuna ɗaya, aka rubuta maka kyakkyawa ɗaya, aka yi promoting ɗinka zuwa daraja ɗaya. To sai ka yi lissafi taku nawa kai, kuma munana nawa ka rasa aka kankare maka su, kuma lada nawa ka samu, sa'annan kuma daraja nawa ka samu. Wannan duka akan amalu salih, sallah da kai. Ashe mukaffiratu dhunub ne, tana kankare zunubai. Sannan annabi ya ce, kun san misalan sallar nan ne yadda suke guda biyar? Sahabbai suka ce a. Yace to kamar kogi ne a bakin ƙofar gidan ɗayan ku, koguna guda biyar, da ka fito ka shiga cikin wannan kai wanka, sai ka fita kuma kana tafiya kana tafiya can kogi na farko misali mu ɗauka shine sallar asuba, ka yi wanka a wannan, ka ci gaba da tafiya, kurakuran da ka samu sai ga azahar ta zo, shine kogi na biyu, sai ka fada ciki kai wanka, shikenan an wanke. To sannan kuma ka shiga harkokinka, kogi na uku sai ya zo, ita ce la'asar, sai ka zo kai sallah sai aka wanke. Sannan sai ka ci gaba da harkokinka a rayuwa. Kogi na huɗu da ya tashi zuwa shine magariba, sai ka shiga kai wanka, shikenan aka yi sallah, ka ci gaba da harkokinka, sai aka zo isha. Da aka zo isha shine kogi na biyar, aka kai wanka, nan ma aka wanke ka sai ka fita. Shine annabi ya ce hal yabqa lahu min darani, datti zai zama akwai sauransa a jikinka? To haka zunuban suke a tsakanin kowace sallah da sallah, in kai an yafe ma. Amma malamai suka ce fa ka kwana da sanin sai ka yi irin ta annabi sallar. Kar ka ji garaɓasar kawai haka ka zo ka rinka bugawa a sa ka a layin ashaddun nasi sariqa, wanda yafi kowa tsananin sata, allazi yasruqu fi salah, wanda yake sata a cikin sallah. Ce kaifa ya rasulullah zai yi sata a sallah? Ce la yatimmu ruku'aha wala yatimmu sujudaha, baya cika ruku'unta, Baya cika sujjadarta, haka yake gub gub gub. Wannan sai ka koma wajen mutanenmu, mu 'yan tsangaya, gardawa mu kenan. Gaje ka ta faɗa ba ruwana. Yawa mun yi gardanta mun shigo, an gane mu a lokacin ma akwai wacce ake cewa 'yar mubi, ba ki da yawa sai lada, saboda tsaba son zuciya, wai ba ta da yawa sai lada. Idan ka sabo kana tsaye za ka tafi, sai ka tafi sujjada kawai. Kana ɗagawa sai ka ɗaga, ka yi amfani da hannunka sai ya taɓa gwiwa, ba sai ka dawo ka zauna ba, sai kuma ka sake koma, sai ka sake amfani da hannunka, sai ka sake koma. Shi kenan ɗan lokaci kaɗan ka ce assalamu alaikum, sai ka ɗauki kwanonka kawai ka shiga gidan mutane. Allazi wahidu. Haka muka yi ta rayuwa a wannan abun, kuma dai gashi yadda Allah ya dawo da abu. Shi yasa in na kalli almajirai yanzu suna tafiya, nakan tuna yadda nake. Na sha kwarkwata, na sha kuɗin gado, ba ni da riga, ba ni da abin sakawa, haka da tsumma, haka muke yawo, ana ruwa, ka samu a baka aron masaki ka kifa, ka tafi bara, ana ruwan sama. So duk in na gamsu sai in ga cewa waɗannan ba mu san abin da Allah mai da su ba, domin lokacin da nake can ni ban taɓa tsammanin zan zo in yi wannan abun ba. Sai dai tun ina tsangaya Allah ya cusa min kwaɗayin karatu, haka kuma Allah ya yi ni. Wannan kuma kyauta ce ta wajen Ubangiji, kuma na wuce tsara. Ko ba gane ba, duk waɗanda muka zauna da su a tsangaya ba wanda ya samu abu iri na. Wannan ni'ima ce ta Ubangiji, ba alfahari ba ce. Wa ma bi ni'imati rabbika fa hadis. Domin ajina ya kai ni kaɗai nake yanke farcen Alaramma, ni kaɗai ne, duk sauran ba su samu wannan matsayin ba. Haka zai ban hannunsa, kuma in riƙe hannunsa ma daraja ce. Bar wannan bayani malam, mu tafi abin da muke yi kawai. Al-iman wal amalu salih, imani da aiki nagartacce yana kankare zunubai. Abu na biyu, as-sabr wal amalu salih, har yanzu haƙuri da aikata aiki nagari. Kayi haƙuri ka bi Allah, kayi haƙuri ka daure, kayi aikin. Ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, wa sabiru, ku yi haƙuri, wa rabitu, ku daure, ku cije, ku dage, za ku samu rabo a wajen Allah, sai ya fi muku kurakuranku. Ana gafarta zunubai saboda haƙuri da aiki nagari. Sannan wa yudha'iful ajr, ana ruɓanya lada. Abu na uku shine al-imanu wat taqwa. Imani da taqwa su ne waɗanda muke magana da su a nan. Ya ayyuhal ladzina amanu, imani ya shigo. In tattaqullaha, taqwar Allah ta shigo. Waɗannan su ma tukaffiru bihim az-zunub, da su ana kankare ma ɗan adam zunubi. Na huɗu, malamai suka ce at-taqwal kamila, taqwa ta tsoron Allah cikakkiya. Akwai taqwa watakila ko dan kana son wani abu, ko kuma dai akwai wani abu rabi da rabi. Cikakkiyar taqwa kamala wacce ka miƙa ma Allah gaba ɗaya, tukaffiru jami'a sayyi'at, dukkan kurakurai tana yafe su. Abu na huɗu, ai na biyar shine ikhfa'us sadaqa wa ita'uha lil fuqara. Boye sadaka, kada kai a gaban mutane. Amma idan ta kama kai a gaban mutane ba laifi. Yadda misali an zo ana cewa a taimaka ma wani, abinda zaka fito da shi na taimako sadaka ne, baka cewa to yanzu sai kowa ya tafi zaka bayar. A'a, ka bayar tunda a cikin mutane aka nema, niyyar ka kawai ta zama mai kyau. Amma idan ba irin wannan ba, kuma ba sadakar zakka ba ce, so ya kamata a ce ka ɓoye ta kuma ka ba da ita ga fakirai mabukata. Su ake son a bama. Ikfa'u sadaka wa ita'uha lil fuqara, ɓoye sadaka da bayar da ita ga fakirai yana kankare zunubai. Idan mutum kuma kaga ba a faɗi iya nau'in abin da ake so ka bayar ba, Komin ƙarancinsa ka bayar, ka yi tawassuli da shi da ikhlasi don Allah kawai. Abin da ake nema kenan. Kada ka ga wani ya ciyar da ₦1000 misali, kai kuma ₦5 ne, sai ya ga cewa to ai kai bai kamata ka bayar ba saboda ₦5. A'a, bayar. Wala allama in an yi dace ka fi shi lada, saboda watakila dubun da ya bayar, watakila yana da su 10 ko 20, ya cire ɗaya ya bayar. Watakila kai kuma ₦5 ɗin kila su huɗu ne, ₦20 ne. Juriyarka da rabuwa da abin da yake watakila ya fi nasa, sannan in ka samu ikhlasi kuma ya fi nasa, to za ka samu girman daraja. Na shida, mahabbatullah, son Allah. To son Allah ba son naira ba ne. Wataƙila a son Allah sai Allah ya hana ka samu nairar haram, kuma sai ka so shi ka bi shi, ka yi watsi da wannan abun da kake so, amma soyuwar Allah ta fi wannan abu. Shine ka ɗaga Allah sama da komai. Ga abin da kake so amma ya zo ta hanyar da bai kamata ba, kuma wanda kake so shi ya hana. A ƙa'ida kuma dama ba a cika saɓawa masoyi ba. Abin da kake son sa a mafi rinjaye ba a cika saba masa ba. An gane? Shi yasa idan saurayi yana taɗi da budurwa kafin ya aure ta, ba a samun saɓani. Haka ita ma ba ta iya saba masa, saboda kowa akwai wani abu da yake so ya cimma. In ba ta fito ba, ka je ƙofar gidansu da wuri, in ta fito ta ce ka yi haƙuri. Haka kai ma idan kun ce ƙarfe 10 za ku haɗu, baka samu ka iso ba, ka zo 10:30, sai ka ta bata haƙuri, saboda kai tsoron da kake kada ranta ya ɓaci, ita ma tsoron da take kan ranka ya ɓaci kuma a kubce. Amma in aka yi aure aka samu wata 2, wata 3, to ba magana ba da haƙuri, sai dai a yi ta rigima, saboda yanzu ka riga ka mallaka. To son da ya kamata ka yi ma Allah shine fiye da wannan. Ba za ka iya saba ma Allah ba saboda kana son kayansa, kuma ba ka son a samu saɓani don kada aljanna ta kubce. Saboda haka sai ka saka wannan soyayyar da ka yi ma Allah zai kankare maka zunubanka. Ittiba'un nabi, biyayya ga annabi akan abin da annabi ya zo da shi, saboda ka sallama wa manzon Allah duk abin da ya faɗa shi ka fi so sama da faɗin wani. To wannan son da kake yi za a kankare maka zunubai, za a yafe maka zunubanka. Abu na bakwai shine ijtinabul kaba'ir yukaffiru sayyi'at. Nesantan kaba'irai, baka shan giya don tsoron Allah, baka sata don tsoron Allah, baka zina don tsoron Allah, baka yin munanan ayyuka duka don tsoron Allah. Dalilin ka na nesantar waɗannan manya-manyan zunubai sun sa kuma ni zan kankare maka ƙananan, in ji Allah. Shi sa wani malami yake cewa in ka nesanci manya ko baka yi istighfari ba, Allah ya yi alƙawarin zai kankare ƙanana. To amma wannan fa ba wai yana ziga ka ne yanzu tunda baka shan giya, baka zina, baka caca, shikenan kuma ka ɗauka kai da istighfari faufau. A'a, ba haka ake magana ba. Shi istighfari dan wasu abubuwa ma na duniya ya kamata ka ɗauke shi kai tai, ba wai dan ma dan a gafarta ma zunubanka ba. Saboda ruwayar dan Abbas sana cewa duk wanda ya lizumci istighfari ba zai samu rayuwa ta kunci ba, ba wani abin da zai zo ya kuntata masa a rayuwa ba zai samu ba. To kuma ka san yanzu yadda dalar nan ta tashi da yadda tsada suka tashi, abubuwa kowa gashi nan fama ake. Amma duk da haka idan ka rungumi istighfarin, duk wannan wahalar da ake ciki sai Allah ya baka sauƙi. Domin haka Allah ya yi alkawari, wanda ya koma yana ta istighfari zai samu sauƙi a wajenmu. To kaga shi kuma istighfari na so yake, yana nashewa har jikin 'ya'yanka, yana nashewa har cikin gidanka, yana nashewa har ya shiga gonarka, yana nashewa har ya kai ga shagonka. Sai ga Allah yana ƙara ma kuɗi, yana ƙara maka amfanin gona, yana ba ku ruwa, yana saka albarka a cikin rayuwa, yana kare muku dukkan munanan abubuwa da za su dame ku. Shi yasa sai Allah ya tattara sai ya saka maka nutsuwa, duk tashin hankali kai ba za ka samu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka. Abu na takwas shine al-istighfar.
Shi istighfarin kansa tukhaffiru dhunub wal ma'asi was sayyi'at, yana kankare zunubai, yana kuma hana aikin sabo, yana kare, yana shafe munanan ayyuka. Wata rana manzo Allah yana tafiya, ya daga sanda ya bugi wata bishiya bayan ta bushe da ganyenta, duk ganyen suna kai a bushe, sai ya buge ta, sai ta yi motsi haka, sai ganye suka fito farar suka zube a ƙasa. Sai ya sake ɗauka, sai ya buga, waɗanda suka rage ɗin sai suka sake su ma zubewa gaba ɗaya, sai ta zamanto tsirarar ta ba ta daga ganye a jikinta, busassun ma duk sun zube, komai ya fita a jikinta. Sai manzo Allah ya ce kwatankwacin wannan shine kwatankwacin istighfari. Idan kana istighfari, yadda ganye yake zubewa a jikin bishiya in ya bushe, haka zunubanka suke karkadewa su zube. Amma duk da haka, saboda shaidan, sai ga mutum ya ƙi yin istighfari kuma ya ta ihu saboda an sha bol. Wanda da harshe ake istighfari kuma da shi ake ihu, sai mutum ya ta ihu har ya gudu, wani kaga yana gudu yana boris, ba ma da keke ba ko da mashin, da kafarsa zai je, sai ya je can ya ihu ya shawo kwana, sai ya dawo. Shedan yana ta buga shi, sai ya buga shi, ya je can ihu, sai ya buga ihu, sai a sake dawa da shi nan ma sai ya sake yin ihu. Me ya faru kake ihu? An sha bol. Nawa ka samu? Ko sisi. Me wannan? Ana shiriri ta har yaushe mala mutum ya mayar da kansa wauta. Shi yasa annabi ya ce sautul ahmaq, wato sautin gabo. Al-ahmaq wani mutum sakare wanda ya wuce sakare, ya fi ƙarfin dolo, ya fi ƙarfin wawa, ya fi ƙarfin soko, ya fi ƙarfin sakare, shi gabo ne. Subhanallah, Allah ya kiyaye. Waɗannan saututtuka su ne sautin gabo. Duk inda ka ji gari ya yi fa ana ihu, me ya faru? An sha bal. Sautin gabaye ne. Duk gabo sai ya yi wannan ihu. Ka yi haƙuri, ni ba da kai nake ba. Yawa. Abu na tara, lokaci ya yi? To, abu na tara shine tuba, tuba na haƙiƙa, tuban da in an fita daga ciki ba za a sake komawa ko wato kamar a ce an tatse nono a hantsar saniya, ba a iya mayar da shi, ba zai koma ba. So haka tuban ake so ka yi irin wannan tuba, ba za ka sake komawa ga wani laifi ba. Wannan yana sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe wa mutum zunubansa. Mukaffiratu zunub suna da yawa, amma dai yanzu lokaci ya ritsa mu, za mu aje a nan, sai kuma haɗuwa ta gaba insha Allah. Kowane ɗaya daga cikin waɗanda muka ambata ɗin nan da sauran waɗanda za mu ambata a gaba, dukkansu kowanne ka siffantu da shi, ana da tsammanin za ka samu gafara. Shi yasa ake zubo maka su da yawa, wataƙila wasu su maka wahala, wasu kuma za ka ga suna da sauƙi. Kullum muyassarin lima khuliq. Wanda kaga an hore maka haka Allah ya halicce ka da ɗabi'ar ka, zaka yi shi da sauƙi, sai ka ci gaba da aikatawa. Wanda ya zama da wahala, kai ta addu'ar Allah ya baka daman yin sa shi ma. Allah Ubangiji ya taimake mu, sai mun haɗu gobe insha Allah ma ɗora akan wannan. Wani lokaci takarda da ake bayarwa, sai ka tafi gida sai ga takardar ta mutane ne ma ba taka bace. Amma sai mutum ya ce shawara yake ba mu mu rage lokacin huduba. A ya kai rubuta ce, "Assalamu alaikum, ina maka fatan alkhairi, amin malam. Ina ba da shawara a rage lokacin huduba, hudubar juma'a yanzu don rana, kuma a takaita surorin, a karkaita surorin juma'ar.
Don a tarin masallatan a waje suke da yawansu, a rana kuma aka san babu ko sallaya, ga rana, ga azumi, ga zafin yanayi. A tausaya. Yana da gaskiya fa, na ga kamar kuna ta mamaki. To yana da gaskiya, sai dai ya zama kar mu hau mimbari da wuri, saboda za a kada wasu kuma bai yi lissafi da wannan ba. Domin idan aka hau mimbari kuma aka yi da wuri, to akwai mutane da yawa da za su zube a sallar su, kuma ina ganin su ma zai ba mu shawara nan yadda za a yi da su. An gane? Da kafin mu zo wannan juma'ar aka yi wannan, da sai mu sanarwa mutane a sallar juma'ar da aka yi cewa huɗuba za ta zama 'yar kaɗan, kuma surori dai ba za mu rage su ba, don annabi su yake karantawa komin zafi komin sanyi. Wannan sabbihisma rabbikal a'la da hal ata din ba za a rage su ba. Kai haƙuri, wannan sunna ce tabbatacciya, ba wanda zai sa mu rage ta. An gane? Yawwa. To kaga idan juma'a ta zo kuma aka rage, to ba mamaki za a kada mutane. Amma dai ala ayyati halin yayi abin da ya kamata saboda a tausayawa mutane din. Shi yasa wani lokacin ko da damina in akwai hadiri, to da huɗuba biyu nake zuwa, guda biyu nake rubutawa. Idan ruwa ya zo, to zan ɗauki ɗaya, saboda kawai mutane za su jike. To a ranar ma ya kamata a yi haka, don yanzu gaskiya ana zafi, kuma tsakani da Allah azumi ake. Yawa na yawa, saboda haka za mu san abin da ya kamata a yi. To amma tun da wannan karatun ana kallon sa a ko'ina, to idan na zo da fallen takarda ta ranar Juma'a na fi na tafi, kada wani ya mun magana kuma cewa an kada shi a Juma'a. Ko ba haka ba? Yawa, amma dai abu ne wanda ya kamata gaskiya a rage ɗin. Yau na'am, ni kaina saboda wasu saƙonni da nake son isar a cikin huɗubar, na daɗe ina rubutunta tsakani da Allah, saboda ba ku san ma wahalar da ake sha ba. Kusan ni yanzu sauƙi yake nema mun ba, ni karan kaina ma sauƙi yake nema mun, saboda wallahi huɗubar nan da ake ganin ta, ina awa 7 ban gama ta ba. Wallahi awa 7 zan yi ban gama ta ba. To kaga saboda abin da kake ɗebowa, ka shiga can ka ɗebo nan ka yi wane ne, to sai mutum ya ta ganin ta araha, amma ba araha ba ce wallahi. Da Allah wata rana wani ya fito ya ce yana son ɗani, mu ba shi masallacin nan ɗani a sati ɗaya ma, wallahi ya ja mana sallah guda. Huɗuba tana da wahala wallahi, duk masu yin ta. Kuma wallahi sai na yi sallah na koma nake samun hutawa. Tun daga daren Alhamis ba na samun kwanciyar hankali. Ko a gidana in ka tambaya, rigima ake da ni. In dai na fara, to ba na son magana, za a samu rigima da ni. Su ma kenan, balle kuma kai yanzu ka zo ka tarar da ni, kaga dole za a samu rigima, saboda aikin aiki ne wallahi malam, aikin aiki ne. To amma gaskiyar wannan mutumin, na ji daɗi sosai da yawan wannan magana, don gaskiya ya kamata a tausaya wa mutane, saboda annabi yana tausaya wa mutane. Ma insha na okay, to shikenan. Saboda haka za mu yi ƙoƙari mu ga cewa an rage saboda kowa ya samu sauƙi. To amma dai duk waɗanda aka san suna kusa da kusa, to sai a sanar musu cewa fa saboda zafin rana da azumi, malam ya yi magana a wurin karatu, za a rage huɗuba, za a yi ta gajeruwa. Allah ya taimake mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا.
ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.